Da al'umma da suka fito domin karɓa kiran malamai. Alhaji Abakar Bizo ya halarci wannan zaman, ga ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
Tabbas yau 'yan Nijar duk illahirinsu sun mai da hankalinsu kacokam akan kare ƙasar nan tamu daga barazanar makiya na nan cikin gida da kuma na ƙetare. Wannan dandazon jama'a da kuke gani sun fito ne ɗazu-ɗazun nan da la'asar a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, domin nuna ma duniya goyon bayansu ga jami'an tsaron ƙasar nan na CNSP da suka hito domin ceton ƙasar nan daga cikin halin da take da kuma ƙoƙarin fafutukar kyautata makomar ƙasar Nijar cikin aminci, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan an sallaci sallar la'asar, an kuma biyo baya da addu'o'i na kunuti kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada, da fata Allah maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da duk masu mugun nihi ga ƙasar mu Nijar.
Lalle kun ga kamar yadda kuka ga mutane sun ba da goyon baya ƙwarai. Wani yanayi ne da Allah ya kawo ma Nijar, dama ce da Allah ya kawo ma Nijar, kuma Allah ne da ikon shi ya kawo ma 'yan Nijar dama wadda za su samun 'yancin kansu wanda an danne masu shi tun lokacin zawa 'yan mulkin mallaka. To ta hanyar wannan hanya ce insha Allahu Nijar za ta samu 'yancin kanta, arzikinta ta yanda take so da shi, mutanen ƙasar Nijar su samu amfani da arzikin. Shi hasalin abin Allah shi ne mai mulki, kuma shi ke ba da mulki, shi ke karɓar mulki. Allah ya ɗora shugaban ƙasa Bazoum, kuma lokacin ya yi Allah ya karɓe mulki ya ba General Abdurrahman Tchiani da jama'ar shi. Kenan abin da muke kira ga shi shugaban ƙasa ya rungumi kaddara, domin musulmi da abin da ya same ka an rasa rai, an rasa komi, an rungumi kaddara. Ya rungumi kaddara kuma ya ba da haɗin kai. Su kuma abin da muke kira kuma ga 'yan Nijar su san da cewa wannan baiwa ce, ni'ima ce Allah ya kawo musu ita, wanda ya kamata yanzu ya zama jihadi ne, kowa ya ba da jikin shi, ya ba da naman shi, ya ba da jinin shi, ya ba da lokacin shi, saboda wannan ni'ima Allah tsare mu ita. Domin ba abin akwai kokowa da yawa, kuma abin da nake nuna muku, waɗannan bayan Allah soja babu siyasa ciki, a aje siyasa, kowa ya ba da goyon baya, sun zo ne su mu gyaran ƙasa.
Dangance da matakin da sai dai yawo ta ɗoka na kawo ma ƙasar mu Nijar hari a ƙarƙashin jagorancin ƙasar tarayyar Najeriya, yau 'yan Nijar na kallon ƙasar Najeriya a matsayin azzaluma butulu, kamar yadda wannan ɗan talakin ya bayyana mana.
A mu abun bai ba mu mamaki ba, tunda mai yawa ɗan adam duk wanda ka taimaka wata rana sai ya cuce ka. Kowa ya shaida lokacin shekarun baya a 1966 da Nigeria ta shiga cikin matsala za ta rabuwa, ƙasar Niger ita ce ta zo ta yi tsaye ta taimaka mata. Amma a yau mu Niger lalle mun kama Allah, tunda sai dai yawo su sun kama Tinubu, mu kun mun kame Allah, kuma da ikon Allah babu gudu babu ja da baya, domin mu mun tabbatar da ko suwana a sojojinmu ba za mu tsoron wani ɗan adam ba, mu sojojinmu Allah kawai muke tsoro, bayan Allah ba mu tsoron kowa. Kuma da ikon Allah mu mun shirya, mu ƴan Niger ba soja ba ko civil ya shirya, muna jiran su zo. Idan Niger ba gata bace ga Nigeria, ƴan Nigeria ba za su Boko Haram za ta koro su ba su shigo cikin Niger su zamna, tunda kowa ya shaida Nigeria ba ta da tsaro. Za a yi cinikin mutum Nigeria dan Boko Haram ko kuma masu kidnapping za su ɗauke ɗan adam su koma jinga kawo miliyan 10 sannan a sako ma naka. Mu nan Niger mu muna da tsaro. Sojan da bai tsare jihar Najeriya ba, ka ɗauko daga Sokoto zuwa Zamfara, kana cikin ɗarɗar na mugun hali wanda za ka shiga. Don mu ƴan kasuwa mu muka san matsalolin da akwai bisa ga hanyoyi na Nigeria. Muna da shaida cewa ƴan Nigeria ko sun zo ba za su iya muna komi ba, sai dai yawo ko ta zo ba za ta iya mu komi ba, domin a nan mun yi taro ne don mu shaida ma Allah. Kuma wanga shugabannin namu sojojin Niger muna musu godiya ƙwarai da ganin Niger ta shiga cikin mawuyacin hali, sun zo kuma sun kama muna sun hidda mu cikin shi. Duk kowa ya shaida ina ta watse, mi sai da yawo ta yi, shina da godar ta watse, mi sai da yawo ta yi, Bankilare haka nan. An zuru ko nawa za a baka ba za ka je garin an zuru ba. Yan kasuwan mu da a cikin jihar Tillabéri ga baki ɗayansu suna cikin matsala. Saboda haka mu da sunan siyasi Niger mun yarda da Allah, kun mun yarda da ikon sojojin da Allah ya kawo muna don su hidda mu cikin matsalolin da muke na rashin tsaro.
Majalisar Koli ta tsaron ƙasar Nijar CNSP yau tana iya tinƙaho da kuma alfahari da wannan goyon baya na 'yan ƙasa da ta samu gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan niyya da dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki da al'ummar Nijar suka yi, ba gudu ba ja da baya, to wannan niyya za ta sa mu ci galaba akan duk wanda ya ce zai yi fito na fito da ikon Allah.
Daga nasu waje, 'yan ƙasashe, wato musamman ma na mambobin ƙungiyar sai dai yawo ƙasashe 15 da a hali yanzu ke cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar. 'Yan ƙasashen da ke zamne a nan babban birnin Yamai a yau innan ne suka fito domin gudanar da wani jerin gwano tare da taron gangami a nan, wato dandalin fahimtar juna cewa da.